Assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da sake saduwa da ku. To yau ma dai za mu kawo muku shiri ne na musamman inda za mu tattauna dangane da abin da ya shafi kasuwanni na Pi, ma'ana inda duk wani pioneer zai je hada-hadan ainihin kasuwancin shi, inda zai sayi kayayyaki da yake ainihin buƙata. Sannan kuma muna tare da
Hashim Rayyan.
To Malam Hashim, muna so za ka yi mana bayani dangane da abin da ya shafi kasuwanni na Pi, musamman ma tun da an ce 25 ga watan August ake sa rai insha Allah za a fara hada-hada.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum.
Ina ma kowa fatan alkhairi a cikin wannan rana da muke ciki mai albarka ta Juma'a. Ina gaishe da al'umman Pi Network team gaba ɗaya, saboda muna da groups da yawa a faɗin arewacin Najeriya da Najeriya gaba ɗaya. So zan yi bayani ne akan kasuwanni wanda na ji wasu suna tambayan cewa to mun tara Pi coins a hannu, inda za mu yi su, ina za mu je mu kashe Pi? An baka Pi kyauta, ka yi mining, kuma aka ƙirƙira maka wurin da za ka je ka kashe su. A cikin kasuwanni shine an ce kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Zan fara taɓo kasuwanmu ne na nan arewacin Najeriya wanda Dr. Sani ya ƙirƙira, CUI Muhammad Crypto Academy. Suna nan suna aiki kuma zakakurai ne akan aiki. Sunan kasuwar na ana ce mishi Pi Pro Arewa Mall. So wannan kasuwa, ko me kake buƙata cikin kasuwan nan za ka same shi a ciki.
Ko me baka ce?
Ko me kake buƙata.
Yanzu kar ka sa wani matashi ya fara. Ka san duk yawancin matasa, duk wanda yake nan ɗakin game yake gabatar da shi yana da burin gida da mota.
Wannan
Wannan abubuwa guda biyu, sannan mace ta biyo baya, ko ba haka ba ne?
Wannan haka yake. Abin da ya sa na ce kome, gida da motan duk suna ciki. Burin matashi shine a gan shi da babban waya, a gan shi da katuwan mota. To wannan duk suna ciki. 'Yan kasuwan nema da kansu suke nima, suke zuwa cewa ga mu mun zo a nuna mana wannan harkan, sannan muna da buri za mu karɓi wannan abin hannu biyu. Suka zo da kansu ake musu rijista cikin wannan kasuwa. Zai zo, zai fito, kowa zai gan shi a cikin ecosystem.
Kana nufin shi ma 25 ga watan Agusta ne su ma za su?
Shi ba zai fito a wannan lokaci ba. Wannan kasuwa ne wanda yake da merchant sama da miliyan 1, wanda ake cewa Pi Mall. Kasuwa ne babba wanda ko me kake buƙata shi ma yana cikin wannan kasuwa. Kuma kowane ƙasa akwai merchant 'yan kasuwa wanda suka fito da gaske da dukiyansu da komai suka zuba. Akwai a cikin list ɗin kasuwanni, na farko akwai Pi Mall, babban kasuwa ne wanda yake da merchant sama da miliyan 1. Akwai Pi Bata Mall, wannan yana da merchant, kwanakin baya sun yi bayanin mutum merchant kurin guda 50,000. So yanzu Allah kaɗai ya san yawansu. Akwai Pi Osmall, wannan Australia kaɗai yake zai circulating, ba su yi magana za su yawa ƙasa da ƙasa ba. Akwai Pi Mall Metro, wannan Pi Mall Metro daga Najeriya yake. Shi ma kasuwa ne kamar da zaka shiga Konga, Alibaba, Jumia da Amazon. Sannan akwai Pi Hub, shi ma Najeriya ne. Shi ma kamar yadda ka ga su Alibaba da wannan. Akwai Pi Mall. Pi Mall wannan kasuwa ne babba wanda zan ce maka kasuwan nan idan ka shige ka shiga kakal, ina ga za ka iya wuni kana kallon dukiya.
Kana cewa idan na shiga zan je da jikina ne ko a'a ta waya na zan shiga?
Kamar yanzu Yawa, yanzu idan za ka shiga kasuwa online, ka san in dole sai ka rijista da su.
Mai kallo ya fahimci.
In kana so ka sai kaya da su, za ka rijista, ka sa adireshin ka da komai, kuma za ka shiga sha duk abin da kake nema. Kana danna shi zai fito maka shi different types. In ma kala ne, kana son ja ne ko baki, a ce misali wayoyi, ja kake so ko baki, zai nuna maka ga baki ga ja, ka zaɓa wanda kake so. Sannan ka zaɓi iya adadin guda nawa nake so na odan shi ya zo wurina, za ka zaɓe shi. To wannan kasuwa da ake cewa Pi Mall kasuwa ce babba wanda zan iya ce maka in ka shige shi, da ka shiga Jumia ka yi kalle-kalle, gwanda ka shiga wannan kasuwa, saboda za ka iya wuni kana kallon.
Amma in na shigan kallo zan yi koko zan iya ciniki kayan biya?
Eh, a yanzu dai za ka shiga kai kallo ne, za ka yi rijista. Amma yanzu da yake ba a fara cross border payment da waɗannan kasuwanni ba, dai ka shiga kai kallo, Ga abubuwan da aka zuba a ciki. Shashin motoci daban, shashin gidaje, har da shashin gidaje daban, shashi na wayoyi daban, har da na abinci, har da nama ma.
Sun ajiye ranar lokacin da za a yi cross border payment?
Wannan kaman wannan kasuwa da ake sa ran zai fara a 25 ɗin nan, to wannan kasuwa ina ga duk wani kasuwan Pi Network ita kaɗai suke jira su yi motsi, saboda ita ce kaman babban kasuwa wanda tana ɗaya daga cikin kasuwannin da suka ci gasa da Pi ta sa na hackathons. Wanda
Akwai, kuna da ilimin idan mutum ya sai kaya, misali a Najeriya, tuni bari mu magana Najeriya, tana Najeriya muke, sai na sai kaya a wannan kasuwar. Akwai adadin kwanaki ko watanni ko satika za a iya fahimtar da ni cewa ok, yanzu ka sai kaya, nan da sati kaza ko wata kaza zai iso ne?
Eh, wannan kamar yanzu kasuwan Pi Mall, tunda duk sauran kasuwannin gaskiya da ita za su yi koyi a halin yanzu. Da yake ba a buɗe cross border payment daga za ka yi oda daga kamar China ko Ingila ko wani ƙasa ba. Sai in ka shiga akwai white paper nasa za karanta. Za su ce nan kwana 2, 40 nawa kenan, 40 48 hours, in dai kaya bai zo maka ba, duk abin da ka yi oda, to odan nan zai cancel.
48 hours.
Shi yasa kafin su yi wannan, sanda kowane ƙasa suka tabbata merchant merchant na ƙasashen nan sun karɓa waɗannan kasuwanni. Saboda idan na yi oda yanzu daga Najeriya dai, a ce kaya zai zo min daga Lagos, kaga ai ba zai wannan awannin ba zai zo wurina. So in ya zo, sai ya zo wurina ma tukunna zan danna confirm, in yi musu payment tukunna, a bani kaya, a nuna receipt da komai, a bani.
Ok, ma'ana idan kai order mota haka ko electronics ko dai kujeru ko wani abu, sai kaga kayan zahiran sannan za ka saki kuɗin.
Sai kaga kaya zahiran. Sannan idan kaya zo maka ma, idan ba abin da ka zaɓa ba ne a ciki, ko kuma abin ƙila ka sai kayan abinci ne ko wani abu, sai ka ga akwai abubuwan da suka samu matsala a ciki kuma kai ba bai kwanta ma a rai ba, to za ka iya report a cikin wannan kasuwa, kuma za su maida a je a sake packaging mai kyau a kawo mashi.
Masha Allah. To wani sako kake da shi ga ainihin masu gaggawa, tun daga shi dai 24, 25 nan ne, sai dai kuma Allah bai sa mutum zai kai ba?
Eh, zan yi kira da masu gaggawa gaskiya. Akwai kasan wasu da dama sun zo ba su daɗe suna cikin system ɗin ba, kuma sun fi kowa gaggawa. Mutum bai wuce wata 5 ba zuwa shekara 1 yana cikin system ɗin. Ga wanda suka yi shekara 3 da watanni ma, amma sun mai da hankalinsu sun ci gaba da mining. Kai da bai wuce ba ka da shi adadin coin ɗin da za ka ce za ka zo ka yi spending ɗin shi ma a lot a lokaci guda, ka riƙe shi, ka riƙe shi, ko da guda 10 kake da shi, wannan Pi coins ɗin guda 10 nan wallahi zai canza ma rayuwa, zai canza ma dangin ka ma rayuwa, in dai kai mutum ne mai son taimako. Shi wannan project, duk wanda yake ciki, musamman arewacin Najeriya, za ka ga akwai buri a cikin ran mutum da yaƙini na alkhairi da mutane ke cikin ransu. Foundation kam ina ga arewacin nan Allah kaɗai ya san yadda arewa zai koma, saboda a halin yanzu tsakaninmu da 'yan kudu kamar gasa ake, kuma muna kishi da su, suna kishi da mu. Mun zama kamar amarya da kishiya, saboda mun fi su yawan masu mining, mun fi su yawan masu mining, mun fi su tara coins. Kuma kaga kasuwannin masu suka ƙirƙira a kudanci nasu kasuwa guda biyu, Pi Mall Metro da Pi Hub. Mu kuma nan kasuwa guda ɗaya ne a halin yanzu da Dr. Sani yake ƙoƙarin a assasa shi. Kasuwa guda ɗaya ne. Sai kuma wannan kasuwa da ake so a ƙirƙira a garin Kaduna, shi kuma kaga a Kaduna zai fara aiki kafin a fara da sauran jihohi. So ka riƙe Pi coins ɗinka, da guda ɗaya za ka sai gida, za ka sai motar nan. Bitcoin yanzu idan kana da guda ɗaya za ka sai gida, ka sai mota, ka yi aure, ka yi komai da komai. So wannan Pi coin ɗin ba kamar ma Bitcoin ɗin ba ne. Bitcoin ya riga ya zama assets. Wannan shi ma kuɗi ne. Kuɗi kuma za ka sai omo da shi, ka sai sabulu, ka sai magi, ka sai gishiri. So haka tsarin Pi Network yake, saboda yanzu a ƙasashen waje za ka ga masu sai da shinkafa har da ma logon kwali za ka gani gashi na Pi ne ma jiki. In lemu za ka sha, za ga Pi ne a jikin shi.
Ruwa ne za ka sha na gora, za ga Pi ne a jiki. Hotel.
Ma'ana za ka biya da Pi kenan.
Pi ɗin ne ma a jiki. Gashi nan, kamar yanzu kamfanin ruwa za ga suna sa sunansu a jiki. So wannan Pi ne ma gani a jiki, ka san tabbat wannan da Pi za a yi amfani. Hotel ne gashi an gina, Pi aka mai Mai da shi, an mai da shi Pi Hotel, wanda kaman akwai wanda ake magana yanzu yana cikin shi utility apps, ana ce mai Pi to Go.
Tambari.
Pi to Go shi ma wani kamfani ne wanda duk ƙasan da kake so ka je a duniya, za ka hau jirgi, za ka je Saudiya ne, za ka je Umara, duka za ka biya su da Pi ne, za su ɗauke ka su kai ka.
To, lokaci ya yi, dole za mu dakata saboda yanayin lokaci. Ina fata wanda suke dakon wannan lokaci sun fahimci wannan bayani kuma za su yi mana shawaran da aka bayar na ɗan jira ɗin nan, kada a yi gaggawa. Ai gaggawa ma an ce ake shi ne.
Gaskiya ne.
Muna fata za a jira kuma kada a yi gaggawa ɗin. Bako, mun gode ƙwarai da gaske.
A gode, Allah saka da alheri.
A madadin abokan aiki, ni Salisu Suman nake cewa a cigaba da kallon Salinga TV, ana sharing, ana commenting, ana liking ɗin videos ɗinmu. Mun gode ƙwarai da gaske.